Ga wasu muhimman dabaru da za su taimaka wajen gina zaman lafiya a cikin auratayyarmu. Na ɗaya, akwai girmama juna, wato kowanne daga cikin ma'aurata ya girmama ra'ayin ɗan uwansa. Kar a dinga raina kimar juna ko da a lokacin da aka yi faɗa ne. Na biyu kuma, kyakkyawar magana da sadarwa a tsakanin juna. Yin magana cikin nutsuwa ba da tsawa ba. Kar a dinga ɓoye damuwa, a tattauna komai cikin gaskiya. Kowa ya saurari kowa ba tare da an yi wa wani katsalandan ba. Sai kuma na uku, haƙuri da juriya. Aure yana buƙatar a yi haƙuri sosai. Idan an samu matsala, a nemi mafita ba tare da hanzari ko kuma hayaniya ba. Na huɗu, a kula da juna. Miji ya kula da iyalinsa, mata ma ita ma haka. Nuna soyayya aiki ce, ba wai da baki kawai ba. Kyautata wa juna tun daga kan ƙananan abubuwa zuwa matsakaita. Sai kuma na biyar, wato tsaftace zuciya. A guje wa zargin juna ba tare da hujja ba. A dinga yafe kurakurai, kar a dinga jin haushin juna tsawon lokaci. Sai kuma na shida, a dinga raba lokaci tare. A dinga fitar da wani lokaci da za a dinga zaunawa ana yin hira haka, ko kuma a dinga fita tare, ko kuma dai wani abu a dinga yin sa tare a cikin gida. Wannan tabbas yana ƙarfafa zuciya da kuma fahimtar juna. Sai kuma na bakwai, zaman tattaunawa akan kuɗi. Ku tsaya yanda za ku sarrafa kuɗi tare. Ɓoye bayanai kan kuɗi yana haifar da matsala. Sai kuma na takwas, yin addu'a da neman albarka. A dinga yin addu'a tare, neman zaman lafiya da kuma fahimta. Imani da girmama doka ta addini yana kawo nutsuwa a gidan aure. Sai kiyaye sirrin aure, na tara kenan. Kar a dinga faɗa wa mutane matsalolin gida, sai idan neman shawara ne a gurin ingantattun mutane. Sai kuma na 10, kyawawan halaye na iyaye game da tarbiyya ta yara. Yara suna kallon halayen iyayensu. Idan ka nuna soyayya da mutunci, za su gani kuma za su koya. To wannan 'yar shawara ce da na kawo muku. Allah ya sa mu dace. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin wannan channel ɗin tawa mai albarka. Zuwa jimawa zan sake sakin wani bidiyon saboda daily update ne, sai an jima, mu kasance tare da ku. Idan wannan ne zuwanku na farko, muna buƙatar like da subscription domin da an saka a sanar da ku. Sai an jima a wani shirin na gaba.